أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna tafi goya suna tambayan fassara mafarkin ƙararrawar da ake sawa a sagala ta a dabbobi. Yawanci mu dai a ƙasa Hausa, musamman kamar misali Kano da Jigawa da Katsina da sauran gurare, sukan sanyawa a da can shekarun baya sama da shekara 30 da ta wuce ko 40 ma da 'yan kai, suna sawa ne kamar kwatankwacin babur da mota da suke da ainihin kamar hon da ake sanyawa. To ana sanya ne saboda in ka taho da jakinka ko ka taho da alfadari ko doki, maimakon za ka yi kwana ba a ji ka ba, wani ya taho shi ma kwaɗu, to in ya ji wannan kacau kacau ƙarau ƙarau ɗin, shikenan ya san cewa akwai mutum, sai ya ɗan raɓe sai ka wuce. Saboda yawanci lokacin ma za a ga musamman a ƙauye za a ga ba irin manyan hanyoyi balle a ce titi ne, a irin hanyar da ake bi irin cikin saura ko cikin gona, hanya wadda take iya babur ko keke ko mai tafiya a ƙasa ko na kan doki kawai zai iya bi. To irin ta ake ɗaurawa saboda irin wannan azzan ɗin. To ga abin da Shafi Gani Annabulisi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 68, babu jimi, babu da yake magana akan harfa jimi, yake cewa mafarkin ita wannan ƙararrawar da ake sagala ma dabbobi hakika yana nuna cewa husuma ce da wani zance na jidali wanda ya yi wannan mafarkin zai gamu da su. Jama'a, muna yi maku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.